Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci ‘yan uwa za mu kawo muku zazzafan saƙo wanda Sheikh Abdul Fatai Sani Attijani ya tura zuwa ga gaba ɗaya ‘yan Tijjaniya a game da Wahabiyawa Salafa ‘yan Izala. Insha Allah ku kasance tare da mu don jin wannan saƙo da Sheikh Abdul Fatai Sani ya tura dangane da abubuwan da suke faruwa da abubuwan da Wahabiya Salafa 'yan Izala suke bujurowa da su, wanda Sheikh Abdul Fatai Sani ya ga shi ya dace ya fito ya tura saƙo da shawara zuwa ga 'yan Tijjaniya a game da wannan abubuwan da suke faruwa. A yi sauraro da kallo lafiya.
Di yanda za ka yi in kana almajirin Shehu Tijjani, kar ka taɓa jin tsoron Bawahabi. In dai kana almajirin Shehu Tijjani, kar ka taɓa jin tsoron, ba sharri ba, in zai zama giya dan sharri, ya zama giya dan sharri, amma kar ka ji tsoronsa. In kana almajirin Shehu Tijjani, ka ji tsoron Bawahabi? Habba kai kuwa, kana almajirin Shehu Tijjani ka ji tsoron almajirin Ibnu Taymiyya? Wallahi allazi la ilaha illa huwa, kar ka yaka. Ka riƙe carbinka, kai ɗariƙa, kai alfari da Shehu Tijjani, ka riƙe Shehu Ibrahim gangan, kar ka yi wasa. Ka riƙe Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka riƙe sabon Annabi, ka riƙe Shehu Tijjani, ka riƙe Shehu Ibrahim gangan, kar ka yi wasa da su. Ka buga ƙirji kana kan daidai, su daina baka tsoro. Masoya Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yan uwana masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yan ɗariƙa Muhammadawa, Allah ya ƙara kusanci da Annabi, Allah ya ƙara mana ƙaunan shugaba sallallahu alaihi wasallam. Dalilin da yasa Wahabiya suka biyo tactics ɗin da suka biyo, in ma ba ku sani ba, yau zan bayyana muku, saboda akwai waɗansu daga cikin yan ɗariƙan wanda za ka gansu kamar yaƙin wahabiyan ya so ya ɗan fara taɓa su, wannan virus ɗin. To za mu yi muku wannan bayanin dan ku gamsu, ku fahimci meye silan abin, meye dalilin. Lokacin da aka zo aka yi karatu a Kano, karatun da muka yi a Kano da malamai da abin nan, aka taru aka yi karatu, aka yi wa wahabiya bulala da dukan tsiyan da har abada ba za ku rama ba, sai dai ku yi ta zage-zage, amma duka kun da ku a wannan karatun kuma da ruwan hujjoji. Bayan an yi wannan karatun hankalinsu ya tashi. Kun san dalilin da yasa suka yi tarkizi akan kadiya ɗaya, kadiyar Salatul Fati kawai aka yi a gurin? Ba kadiyar Salatul Fati ba ne. To me hikiman su na yin tarkizi? Abu biyu ne, abu biyu ne. Abu na farko da yasa suka yi tarkizi akan Salatul Fati, na buɗi baki na ce akwai tilka asharatun kamila, karatu da za a yi musu akan ta'addanci. Malaman su da suke cewa ba 'yan ta'adda ba ne waɗanda suka mutu, mu nuna musu 'yan ta'adda ne tunda sun ce a littafi ne, mu ɗauko littafin mu buɗe. Wallahi allazi la ilaha illa huwa, ba littafi ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba, ba biyar ba, suna nan sun yi mentioning ɗin sunan malaman ku, a buɗe a karanta wa mutane gurin. To tunda aka ce za a yi tilka asharatun kamila, wannan abin ya dame su, ya dame su, sai suke neman taya za a yi su kawar da hankalinmu kar mu zo mu yi wannan tilka asharatun kamila. Ku kwantar da hankalinku, tilka asharatun kamila za a yi ta ko ba yanzu ba. Dalili shine saboda an shiga watan Maulidi, muna son ya zamana cewa mun yi tarkizi, mun ba wa mutane haƙƙinsu a kan manzo Allah, mun yi ta shayar da zukatan mutane soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma bayan Maulidi sai an yi tilka asharatun kamila. Ta'addanci sai an bayyana, wallahi allazi la ilaha illa huwa, sai an bayyana ta'addancin ku. Tilka asharatun kamila tana nan. In kun ga ba a yi tilka asharatun kamila ba, to rai ne Allah tabaraka wa ta'ala bai ba mu ba, ko dama ne bai ba mu ba. Amma in ya ara mana numfashi da rai da lafiya da iko ya so, sai an yi tilka asharatun kamila, sai an bayyana wa duniya. Bari watan Maulidi ya dan gusa kaɗan. Wannan dalilin ne yasa sai kaga sun yi tarkizi Salatul Fati an ce tafi kaza, tafi kaza. Shine dalili na ɗaya. A bayan wannan cewan batun abin nan, sai suna ƙoƙarin su ga, tunda kun san kwanaki an yi ƙadiyar Dr. Jaki, kuma Wahabiya sun sha wahala a kai. Batun Dr. Jaki ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya zama sun sha wahala a kai. To sai suke neman bari su samo hanyar da suna ganin za su rama Za su rama, ai mu ma mun danne musu Dakta Jaki, mun sa shi ya sha wahala, mun nuna ga irin illan da yawa musulunci, ga zagin da yawa annabi. Don haka su ma sai suka fito, manyan su da yaran su, an ce salatul fati kaza, an ce salatul fati kaza, wai dan su rama a makwafin Dakta Jaki. Wallahi wannan tactics din ne da aka yin ɗariƙa. Wannan shawara ne ke ba ka gane me yasa suke yin haka. To abinda ni nake so in bada shawara na farko da zan gaya wa 'yan uwa, shawara na farko da zan gaya wa 'yan uwa shine, di yanda za ka yi in kana almajirin Shehu Tijjani, kar ka taɓa jin tsoron bawahabi. In dai kana almajirin Shehu Tijjani, kar ka taɓa jin tsoron, ba sharri ba, in zai zama giya dan sharri ya zama giya dan sharri, amma kar ka ji tsoronsa. In kana almajirin Shehu Tijjani, ka ji tsoron bawahabiye. Habba kai kuwa, kana almajirin Shehu Tijjani ka ji tsoron almajirin Ibnu Taymiyya? Wallahi allazi la ilaha illa huwa, kar ka yaka. Duk abin da za su fito su faɗa, sun ce kaza, sun ce kaza, sun ce kaza, da sharaɗi ɗaya: idan abin da suka faɗa gaskiya ne, to gaskiya ta fi ƙarfin kowa, ta fi ƙarfi na, ta fi ƙarfin kowa. Ba su za ka duba ba, ka duba abin da suka faɗa, in gaskiya ne ka sunkuya wa gaskiya kai, wannan gaskiya ne, babu shakka akan haka. Amma in ƙarya, za su cika da ƙarya, za su cika da baki, su haɗa ka da wawaye, ai wannan ya ce salatul fati tafi salatul Ibrahimiyya, ai wannan an ce tafi dukkan salatai, suna wannan, kai kuma wannan sai baka tsoro, ka fara makyarkyata, dan Allah wannan maganganun da an yi shiru a iyaka. Kana almajirin Shehu Tijjani, wa zaka ji tsoro? Kana da hujjar, kana da hujjar abin da aka gaya maka wasa ne? Bayan an ɗauko maka littafi ba ma na almajiran Shehu Tijjani ba, an maka karatu a ciki, ka ji mas'ala ba mas'ala ce ta Tijjaniya ba, mas'ala ce ta musulunci gaba ɗaya. A haka kuma ka yadda ba wahabiye baka tsoro? Ba wahabiye ka rasa wanda aka ji tsoro sai ba wahabiye almajirin Ibnu Taymiyya. Habba habba habba, da Allah da annabi, da Allah da annabi, in dai kana ba Tijjani, zuciyarka ta dake akan gaskiya. Amma in ka ga abin da aka kawo maka cewan wannan abin shiririta ne, ka watsar da shi. Amma in gaskiya ne suka fuskance ka da shi, ka tabbatar gaskiya ne, to ka sunkuya wa gaskiya, ka sunkuya wa gaskiya. Shi sunkuya wa gaskiya ba faɗuwa ba ne. Kuma wallahi allazi la ilaha illa huwa, da mun fahimci abin da suke faɗa gaskiya ne, da mun sunkuya mata, ba dan su ba, a dan gaskiya ta kai a sunkuya mata. Amma wani barazana da buɗe ido, su wahabiyawan sun sani, na rantse da Allah, na rantse da Allah, da ba dan albarkacin manya da suke cewa kai kai shiru, ka tsaya, ka tsaya, ana dakatar da mu ba, wallahi sai su sun sani in duk sifika, in duk wani bawabi za a naɗa mai sifika a bakinsa a banne da su, su kaɗai sun sani bakin nan nawa ya gusar da su. Sai dai in abin da zan faɗa bani da hujja, amma in ina da hujja sai sun yi shiru, sai sun kawaita. To da haka almajirin Shehu Tijjani, ka zamo da kake ba wahabi ya daina baka tsoro, ya daina baka tsoro. Ka riƙe carbinka, kai ɗariƙa, kai alfahari da Shehu Tijjani, ka riƙe Shehu Ibrahim gangan, kar ka yi wasa. Ka riƙe annabi sallallahu alaihi wasallam, ka riƙe sabon annabi, ka riƙe Shehu Tijjani, ka riƙe Shehu Ibrahim gangan, kar ka yi wasa da su. Ka buga ƙirji kana kan daidai, su daina baka tsoro. Ka fahimci wannan.
Sheikh Abul Fatai Sani Attijani kenan a yayin da yake ya tura saƙo zuwa ga Tijjanawa game da Wahabiyawa, Salafa, 'yan Izala, duba da abubuwan da suke faruwa, wanda Sheikh Abul Fatai Sani Attijani ya ga ya kamata ya fito ya tura saƙo zuwa ga Tijjanawa, duba da yana ganin akwai a cikin Tijjanawa akwai wa'anda kamar suna yin ma'amalolinsu na addini, amma kuma suna shakkar wasu daga cikin Wahabiya, Salafa, 'yan Izala a game da maganganun da suke fitowa suke yi. An ji dai yacce Sheikh Abul Fatih Sani Attijani ya tura saƙo. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.